Wanda ya rubuto yana cewa yana son a ƙara masa bayani game da ingancin hadisin sitta Shawwal. Ce domin ya ji wani malami ya ce duk hadisan da suka zo akan sitta Shawwal ba su inganta ba. Daga cikin dalilan da malamin ya bayar kuma shine Imam Malik bai kawo su ba, kuma babu yadda za a yi hadisan Madina a ce Malik bai san su ba, kuma inda sun inganta da zai kawo su a cikin babin azumi a cikin littattafansa. Malamin ya ce in Ramadan ya wuce kawai ya wuce, babu wani azumi ko wata ibada da ake haɗa ta da shi domin cika ladan Ramadan. To sai shi mai rubuto takarda yake cewa a gaskiya ni kam mai rubuta, ni kam mai rubutu, wato shi mai rubutawar yake cewa shi kam ya gamsu da wannan. Sau aka shekarar da ya ji wannan bayani, saboda wannan bayani da ya ji ma shekarar da ya ji wannan bayani ma bai yi sitta Shawwal ba. To ban san hikimar rubuto takardar ba, idan har shi mai takardar ya riga ya gamsu har ma ya daina. To ban sani ba tsokana ce ta sa ya rubuto. Da idan har kana son ƙarin bayani to ba maganar ka gama gamsu har kana ba da labarin kai ka daina yi, kamar wani aikin asha ne yake ya ce ya tuba yanzu ya daina, ya koma ga Allah. Saboda ka ya daina azumin sitta Shawwal ya koma ga Allah. Na farko dai hadisin azumin sitta Shawwal hadisi ne tabbatacce, malaman hadisi sun tabbatar da shi. Duk wani wanda zai zo ce maka bai inganta ba sai dai ya taban kaurarsa, amma masana ilimin hadisin sun tabbatar da shi. A hadisin ya zo a hadisin Abu Ayyub al-Ansari, ya zo hadisin Jabir, ya zo hadisin Thauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hanyoyin tabbatar da hadisi sanannu a gurin malamai, ba wai irin wannan da yanzu kai kake bayani ba. Irin wannan da kake bayani molanka ne, kowa ga dama zai shirya wannan ya ce wane bai sani ba, wane bai kawo ba, wane bai kawo ba. Wannan ba shine ka'idojin tabbatar da hadisi ba a ilimance. Inda har ya san ilimin hadisi, shi malamin da yake wannan bayani ya san ba ta wannan da yake tabbatar da hadisi cewa wane bai kawo a littafin sa don haka bai inganta ba. Wanda duk kaga ya kawo wannan, to ina ganin a cikin ilimin ma shi dan cirani ne, ba dan gari ba ne. Zai zama dan gari zai gane cewa wannan ba hanya ce ta tabbatar da hadisi ba. Wani bai kawo hadisi yawa shi ke nuna bai inganta ba. Babu wani malamin da ya ce cikin hanyoyin tabbatar da hadisi akwai wani bai kawo ba. Sannan da awa ta biyu ta cewa Imamu Malik bai kawo a cikin Muwaɗɗa ba, don haka bai inganta ba, kuma duk hadisan Madina Imam Malik ya san su. Kaga wannan cika baki ne. A na farko magana ce wacce babu wani wanda ya san abin da yake a ilimi da ya taɓa faɗata cewa duk hadisan Madina Imam Malik ya san su. Babu wani wanda yake nagartacce a harkar ilimi da ya faɗi wannan. Wanda zai sanya rawanin, wato zai sanya rawani na jahilci, to zai iya faɗar wannan. Wannan kuma ba komai ba ne dan mutum ya faɗi irin wannan, sauƙin faɗarta ba wahala gare ta ba. Amma kasancewar Imam Malik ya san dukkan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba gaskiya bace. Ko a ce duk hadisan Madina ya san su, wannan ba gaskiya bace. Na tabbata Imam Malik bai kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik an haife shi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kusan shekara 100. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zauna da shi, suka rayu da shi, suke fita su fita da shi, su dawo da shi, su fita yaƙi da shi, su yi sallah da shi a masallaci. To ko su wani yana sanin hadisan da wani bai sani ba. A Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da aka kawo gawar Sayyidina Umar, ya ɗaga ya dubi gawar Sayyidina Umar, yake cewa, wato yake sha'awar irin matsayin da Sayyidina Umar yake da shi. Yake cewa sautari Sayyidina Ali yake faɗar wani, ya ce sautari nakan ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, wa zahabtu ana Abubakar wa Umar, wa dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar.
Yake cewa sautari nakan ji manzo Allah ce na shiga, na fita, na tafi tare da Abubakar da Umar. Wato yana faɗar duk kai kawon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da waɗannan bayan Allah guda biyu yake yinsa. Shigi da ficinsa duka, faɗi tashinsa duk tare da waɗannan mutanen yake yinsa. Abubakar Siddiq shine a'lamu hadhihi al-umma ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai Abubakar ilimi. Abu Sa'id al-Khudri yana cewa kana Abubakar a'lamana, yace Abubakar ya fi mu duk ilimi, wato duk ya fi mu ilimi. Amma duk da haka idan ka koma sirar waɗannan bayan Allah sai ka ga cewa akwai wani abin da zaka ga wasu sun tuna musu kuma ya shafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mirasul jadda, gadan kaka mace. Annabi Abubakar Siddiq da aka kawo masa bai san nawa ya kamata a bata ba, sai da Al-Mughira ibn Shu'ba da Muhammad ibn Maslama suka gaya masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da sulusi. Shi fa Abubakar shi yanzu waɗanda suke gaya masa su ne Mughira ibn Shu'ba da Muhammad ibn Maslama, waɗanda waɗannan ba su taka kara sun karya in aka kwatanta su da Sayyidina Abubakar ba, musamman wajen ilimi, amma sun sanar da shi abin da bai sani ba na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani hadisin Imran ibn Husayn shi ma ya ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tana da sudusi. Waɗannan ukun duka ba su kai Sayyidina Abubakar ba ko kusa, amma sun sanar da shi wani abin da ya ɓuya gare shi na sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab shine mutum na biyu wanda yake da muwafaqat, abubuwa da yawa ma Alqur'ani yakan sauka ya mara masa baya, kasancewa tare da manzo Allah koyaushe da hirsinsa wajen jin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zama da shi da makocinsa tanawub suke yi game da ke cikin Sahih Bukhari, suna wakiltar juna. In wannan yau ya tafi kasuwa, wance ya tafi majalisi, abinda aka faɗa nan hadisai zo ya ga wa Sayyidina Umar, shi kuma Sayyidina Umar gobe ya je majalisi, wance ya tafi kasuwa, dan kada ma su rasa wani abu na hadisa Annabi saboda tsabar hirsin su ga hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma sunna nawa ce ta koyu daga Sayyidina Umar sai da aka tuna masa. Lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya nemi izini zai shigo, ya sallama sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku, ba an sa masa ba sai juya. Umar da ya fito ya same kira shi ce ya ka tafi, ya ce saboda na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya nemi izini sau uku ba a bashi bai tafi. Sai ya riƙe shi ce ba zan sake ka ba sai ka samu wanda ya ba da shaida, ya baka shaida cewa annabi ya faɗi wannan magana. Aka je cikin dandazon sahabbai a lokacin Abu Sa'id al-Khudri shine mafi kankanta su, yace ni ne ƙaramin su, ni ne zan ba da wannan shaidar, naji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Sannan Sayyidina Umar yace to ba tuhumar ka nake ba ya Abu Musa al-Ash'ari cewa zaka yi wa annabi ƙarya, ina dai so ne in nuna mutane a yi taka tsantsan wajen yada sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sunnatul istizan ce, amma Abu Musa al-Ash'ari ya kiyaye ta, haka nan Abu Sa'id al-Khudri ya kiyaye ta, amma Sayyidina Umar bai kiyaye ta ba, ta kubuce masa. Sayyidina Umar ya abin nan ya so ya hana wata mata da aka kashe mijinta abin nan sadaki daga diyar mijinta, dan shi yana ganin cewa tunda al'aqila dangi su suke biyan diya, inda a ce shi yayi kisan ai danginsa ne za a har hado a biya, to idan aka kashe mutum aka biya diyarsa to matarsa ba za ta ci ba tunda ba ta cikin akila. Wannan shine abin da Sayyidina Umar ya so ya hukunci da shi. Amma wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce da shi Ad-Dhahhak ibn Sufyan, sai ya ga Sayyidina Umar yake cewa ba haka abin yake ba, akwai Ashyamu Dababi an kashe matarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an kashe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa matarsa gado daga cikin diyarsa. Har Sayyidina Umar yake cewa da ba mu ji wannan ba da mun yi hukuncin da ya saba ma wannan. Wa ya taba jin Ad-Dhahhak ibn Sufyan cikin sahabban Annabi? Wa ya taba jin sa? Yawa daga cikin ba su taba jin shi ba. Amma gashi yau yana faɗar wata sunna da Sayyidina Umar Ibn al-Khattab har yake yi masa, har yake jinjina masa akan ta, yake cewa ba dan mun ji wannan ba da mun yi sabanin abin da ka abin. Jizyar al-majus, Akwai majusawa waɗanda suke bautar ko wuta haka, masu bautar wuta kamar mutanen Farisa, waɗanda su ba Ahlul kitabi ba. Karɓar jizya alƙur'ani ta zo akan Ahlul kitabi ne, hatta yutul jizyata an yadin wa hum saghirun, su da Ahlul kitabi. To sai Sayyidina Umar yake ta tunanin, to su majusawa za a karɓi jizya a wajensu ko ba za a karɓa ba? Akwai majusa a wani gari da ake kira Hajar. To bayan musulunci ya je garin, to su za a karɓi jizyarsu ne ko ba za a karɓa ba? To a nan shi ma ya samu tababa, sai da Abdurrahman ibn Auf yake gaya wa Sayyidina Umar cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sunnu bihim sunnata ahlil kitab, su ma ku ba ku yi musu sunnar Ahlul kitabi, wato zaman su ma ana iya karɓar jizya a wajensu. Haka nan lokacin da aka yi annoba a Sham, Sayyidina Umar ya zo yana tunanin zai shiga, Abdurrahman ibn Auf shi ya gaya masa cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ana annoba a gari kuna ciki kan ku fita, idan kuma ba ku ciki kan ku shiga. Sai na Umar bai san wannan ba sai da ya tara muhajirun, Abdurrahman ibn Auf ya gaya masa wannan. Akwai sanda iska ta taso, sai da Umar yake tambayar muhajirun cewa me suka ji Annabi ya taɓa faɗa game da iska. Abu Huraira yana ƙarshen sahu, shi ya ɗaga hannu ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ga abin da ya faɗa ga iska ta taso, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma ursilat bihi. To irin wannan ta faru ga sahabbai da yawa. Sayyidina Uthman ibn Affan khalifa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mutum na uku. Yana ganin da farko yana ganin cewa almutawaffa anha zawjuha, wani matar da mutunta ya mutu ba za ta yi idda a gidan mutuwa ba, wato a gidan mijinta ba. Sai da Alfurai'a bintu Malik, yar uwar Abu Sa'id al-Khudri, sai da ta gaya masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gidanta za ta yi idda. To irin wannan suna nan da yawa, sahabbai ne wanda sun zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun sha iska ɗaya, amma an samu wasu sunnonin ba san su ba, sai ka ce Imam Malik ya san duka sunnan Madina. Su wannan ba magana zaman Madina ake ba, zama suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rumfa ɗaya. To kaga magana ce wacce take duk wani wanda ya shaki kanshin ilimi ba zai sake ta ba, ba zai sake ta ba dan yayi kawai tutsu daga hadisan manzon Allah. Ina jin shi dai dama wannan azumin yana wahal da shi, saboda haka yake neman haya da zai zille. Idan ka dubi littattafan malikiya su kansu, galibin duk littattafan da suka zo da suka yi sharhin Muwadda, dan shi kansa Imam Malik din sun ce shi kansa Imam Malik din ba kare hadisi ne ba, shi kansa cewa bai ga malamansa suna yi ba, bai ga wani yana yi ba, shi ba kawai haka ya faɗa, shi ba cewa ƙarya ne hadisin ba, kai ne ka ari wannan kalmar ka faɗe ta. Haka su abin da ma suke faɗa cewa Imam Malik yana faɗar haka ne dan kada jahilai su ɗauka cewa azumi bai ƙare ba, don haka akwai sauran ƙarashen kwana 6, shi yasa yake hanawa. Mutarrif ibn Abdullahi al-Yasari almajiri Imam Malik ne, shi cewa Imam Malik din ma yana yi amma ɓoye, yana cikin Shawwal din shi ma almajirinsa ne ya faɗa, kai kuma zai ƙaryata shi. So in ka duba irin su Ibn Abdul Barr at-Tamhid, irin su al-Muntaqa na Abul Walid al-Baji da littafan Malikiya, da za ka ƙoƙarin da suke su kawo ta'lili na cewa saboda saddu zari'a da Malik yake da ita, kada wasu jahilai su zaci cewa watan Ramadan bai kare ko kuma azumin Ramadan bai cika ba sai an yi shida, shi yasa abin nan. Amma yanzu ilimi ya riga ya baza ko ina, mutane ba za su samu wannan rikicewar ba. Kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan ba ci akai tilas ba ne, dan ba za ka yi ba kakkaci to sai ka hana wasu yi ta kowane hali, wannan ba daidai ba ne.